Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. To 'yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku wannan sirrin, ku yi amfani da shi, kuma musamman mata da suke fama da matsalolin rashin ni'ima ko kuma matsalolin rashin sha'awa ko kuma rashin gamsar da namiji haka. Mace ba ta da ɗanɗano wanda in namiji ya kusance ta zai ce ya samu wani abu wanda zai gamsu da ita yadda ya kamata. Na san mata da yawa suna fama da irin wannan matsalolin, wanda akwai abubuwa da dama da suke haddasa matsalolin. To insha Allah a wannan bidiyon za mu yi magana akan hanyoyi, ko in ce hanya da za a yi amfani da ita domin a magance wannan matsala ɗin cikin sauƙi a gida ba tare da an sha wata wahala ba. Wanda duk wanda yake bibiyan mu a wannan channel ɗin ya san muna kawo abubuwa masu inganci wanda ba su da illa, wanda sukan taimaka wa ma'aurata wajen magance matsalolin auratayya, wajen gyara lafiyarsu, wajen inganta rayuwar aure cikin sauƙi a gida ba tare da an sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah kamar yadda muke magana akan wanda suke so su ƙara ni'ima, su ƙara sha'awa da ƙara ɗanɗano a jikin mace, duk wata martaba ta mace ta dawo. So akwai abubuwan da ake amfani da su wanda ba su da illa kuma za su taimaka wa jiki sosai sosai. Daga ciki akwai ana samun garin masara ja, in aka samu garin jar masara sai a samu garin hulba, sai a samu garin aya, irin manyan ayan nan, sai a samu garin gurjiya. Waɗannan su ne za a haɗe wuri guda. Garin aya, garin gurjiya, garin hulba, garin masara ja. Idan aka haɗe su guri guda, wannan aka haɗe su guri guda suka haɗu, so shi ne mace za tana ɗiba, tana ɗiban cokali ɗaya ta sha a madara ko nono da safe, ta ɗibi cokali ɗaya ta sha a madara ko nono da yamma. Insha Allahu in dai mace tana haɗa wannan, tana shan wannan, to in dai maganar ni'ima ce, sha'awa da iya gamsar da miji, in Allah ya yarda ta wuce gurin cikin sauƙi ba tare da ta sha wata wahala ba. So wannan dalilin ne ya sa muka ce to bara mu kawo muku ku gani, ku mana addu'a kuma ku gaya wasu masu yi amfani da shi. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.